Diwan imi diwana imi diwane buzan irama wannan wan.
Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin. Kamar yadda kuke gani, ga ni nan tare da al'umma mun zauna, abinda a turanci ake kira da wato round table. Yau tattaunawar namu na musamman ne, batu ne da ya shafi matsalolin da ake samu a makarantu. Kuma kasancewa 'yan makonnin nan da suka gabata an ta samun matsaloli a makarantu, wato musamman ma na 'yan mata, batun da ya shafi wato rashin da tarbiyya da kuma da'a, inda wasu yara ƙanana da ba su da shekaru masu yawa, wasu aka kama su da abin da ake kira wato implant dan a tsinken wato hana haihuwa da suke amfani da shi, da kuma wato wasu da aka fahimci cewa suna makaranta kuma suna wasu mu'amalansu da bai kamata ba a waje. Duka waɗanda kuke gani iyaye ne kuma malamai ne, suna da alaƙa da makaranta. Za mu tattauna tare da su domin mu ji ta ina ake samun irin waɗannan matsaloli da kuma yadda za a yi a magance. To malamai, barkanku da shigowa. Na to kamar yadda na gabatar ma da masu kallon mu, wannan dai batu na tabbata duk wanda yake iyaye ne ko malamai ne, dole wannan abu ne mai sosa zuciya kuma wanda bai dace da ɗabi'ar mu ba, addinin mu da al'adar mu, ko da kowane addini mutum yake, musamman a Najeriya an san manyan addinai guda biyu, wato addinin Kirista da kuma addinin Musulunci, kuma duka biyun nan ba su yarda da irin wannan abun ba. To ban sani ba, a cikin ku za mu fara da malami ne ko kuma mu fara da uwa, tun daga mu ga uwa, shin me ke kawo irin wannan a cikin al'umma? Sannan kuma mu ji a makaranta yaya ake samun haka kuma ya za a magance shi. To Hajiya, mu fara da ke tun da ke uwa ce, an ce sai iyaye sun yi tarbiyya daga gida suke kaiwa makaranta. Me za ki ce mana?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wannan abun ba wani abu ba ne. Na farko, iyaye ne suka da laifi. Domin me? Ɗa tun a gida ke samun tarbiyya. Daga nuna ma yaro abu kaza bai da kyau ba, addinance ko al'adance, saboda dukkan mu baƙin fata ne kuma Afirka mun san al'ada, mun san kunya. Sai kasance uwa saboda yana tana da ƴa ta kyakkyawa, bata damu da tarbiyyantar da ƴar ba. Sai ta bata kawai wance kaza, a'a ni ki bani, to jeki. Daga nan ta fara tafiya kenan. To bata koya mata ba cewa ba abu da kyau ba. To jeki ɗin nan ta fita waje, a dama akwai malamai, musamman shaidanu malamai yan uwanta da su koya mata cewa ai dama abu kaza zo ki yi mana wance. Tunda bata koya a gida ba, balle a ce ta ji tsoron Allah cewa Allah ne ya ce kar a yi kaza. Daga nan ta tafi kenan.
Wato muna iya cewa yana nufin idan uwa bata ce ma yarinya kada ki kaza ba, ko kuma tana nufin ita ba ta yi, dole ƴarta ba za ta yi ba. Akwai buƙatar sai ta rinƙa wayar ma da ƴar kai kenan akan wasu abubuwa.
Saboda kana da abu da kake koyarwa. Ba ka da tarbiyya nan ba za ka koyar ba. So baka koya ma yaro ba, balle ya sani. Baka sa ma yaro nan tsoron Allah a zuciyar shi ba. Ko da ya fita waje, sai da ka sa mai tsoron Allah a zuciyar shi, idan ya fita, a to ai ko na yi abu kaza ko ba iyaye na, amma Allah na yana kallo na. A ga daga nan babu shi, daga nan shi ya tafi, yaro ya tafi kenan, musamman ƴa mace. To ya salama, a ce ƴa mace yanzu budurwa tana gaba iyayenta ba aure ba, menene amfaninta na sa wannan abun a hanta da kar ta haihu?
To idan muka dawo gare ka a matsayinka na uba, me za ka ce, kai ta wani ɓangare ka hango wannan matsala?
Jama'a, assalamu alaikum. Gaskiya dai da farko zan ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tsakani da Allah, wannan ni wanda yake dai rayuwa a cikin irin wannan al'ummar, wato ya san akwai abubuwa da yawa da ake yi dama, amma lalacewa ta kai ga haka. Lallai kamar yadda ita Hajiya ta faɗa, lallai iyaye dole, dole ne a zargi iyaye, saboda bai yiwuwa wannan abun da yadda dai ake kwatanta shi a jikin ya ake, a jikin hannu ake sawa ko a jikin zama a yanka ne, ina jin a sako.
Sosai.
To in dai haka za a yi, kaga kenan ba wani abu ne da ake za a ce an sa shi an cire.
Ba iyaye ba su gani ba. To yaushe za a ce uwa ba ta gani wannan abin ba? In kuma ta gani, haba, ko dai misali ba ta san yadda yake, ba ta san amfanin shi ba, ya kamata ta yi tambaya, "Wannan abun ya aka yi shiga jikinki?" Idan ko har ka ga yara suna rayuwa da wannan, to al'amarin ya riga ya wuce da yadda muke tsammani kenan. Lallai iyayen da goyon bayansu ake yin wannan abu, ko da goyon bayansu dole ake yi. Ba zai yiwu a ce ya tana da wannan abun a jikinta, uwarta bata sani ba. Idan uwar kuma abun ya gagare ta ne, a ce bata gaya ma uba ya sani ba. Shi kanshi uban bai kamata a ce a cikin irin wannan yanayin bai san wannan abu ba. A gaskiyar magana, tarbiyyar yara, harkar tarbiyya gaskiya ya riga ya kai inda ya kai a al'ummar mu. Dole ne mu tashi mu ɗauki wannan harkoki da yawa da muhimmanci. Sannan zai yiwu abin da ya sa a wannan abubuwan ke faruwa, iyayen suke yin sakacin nan, zai yiwu ka ce akwai talauci, zai yiwu, maganar talauci ma musamman. To in ko maganar talauci ne, to tunda Allah ya baka, Allah wannan talauci ba zai zama uzuri gare ka wurin Ubangiji cewa shi yasa ban tarbiyyantar da wannan ya da ka bani ba. Allah ji kan wani malami, Sheikh Ahmad Tijani Yusuf na Bauchi, yana cewa yayin da ka zo lahira tare da ɗanka yana abin da bai dace ba, ya lokacin yana magana akan masu shaye-shaye, ya ce ɗan da na baka, lokacin da na baka ɗan nan ba ɗan wiwi na baka ba, ya aka yanzu na gan shi da wiwi a hannu? Sai ka yi bayani. To kenan ga ta da wannan abun a jikinta, kuma budurwa ce, yau gashi ga ta gashi a jikinta. Haka Allah ya baka ita? Ba haka Allah ya baka ita ba. So dole ne ka tabbatar da cewa yadda Allah ya baka ita, ka rene ta, ta kai matsayin da za ka aure da ita yadda Allah ya ce. Amma idan baka yi ba, wallahi tallahi ba ma ko shakka sai Allah ya tambaye ka. Kuma amsar da za ka bayar ba irin wanda mu mun tambaye ka za ka bayar ba ne. Iyaye su san da wannan abu. Zai yi mutum ya tunanin cewa a'a, ai yana da wani uzuri da zai bayar na kaza. Uzurin nan ba dole ne Allah ya karɓa ba. In kana tunanin cewa al'umma za ka iya gaya musu wannan su karɓa, za ka iya cewa talauci ne, na je na buga ban samu ba, kaza kaza. Wannan ba dole ne ya zama Allah ya karɓi wannan uzurin a matsayin uzuri ba. Saboda haka nan gaskiyar magana, babu wani uzurin da iyaye za su bayar akan wannan abun. Duk da ta kasance da wannan abun, to dole ne a zargi iyayenta, dole ne a zargi malaman da aka kai ta makaranta wurinsu, saboda su ma kansu suna da haƙƙi idan suka ga abu da bai dace ba su yi magana. Ban manta a makaranta kitso in yarinya ta yi wadda bai dace ba, ana horanta, akwai abin da ake horanta da shi. In takalmi akwai ruwan da ake so ta sa. To don menene za a ce ta kai matsayin budurwa, tana secondary school kenan, sai a ce ta sa wannan abin, kuma a ce malamai suna gani ba su magana ba, ba su magana abin ba? Malamai ma su ma amana aka kama su ma, wallahi ba za su fita ba.
To a kasancewa na kusa kusa da kai ma malami ne kuma uba ne, to ban san me zaka faɗa ba da zaka kare kanka. Ka ji bayanin da dattijo ya yi akan cewa malamai kuma kuna da laifi.
Sallallahu alaihi karim wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi yan uwa. Magana akan cewa 'yan mata masu sa abin da ake sanyawa a hannu saboda hana haihuwa. Suna sanyawa ne ba don komai ba saboda ya ba su dama su yi ainihin baɗala wanda yake ba kyau. Kuma wannan ya samo sababi ne saboda sakaci kamar yadda 'yan uwa suka faɗi na iyaye. Sakacin nan kuma waɗansu sukan danganta shi da ƙila talauci, waɗansu kuma a'a, rashin sanin haƙƙin da Allah ya ɗora musu ne na 'ya'ya a kansu. To idan muka ɗauki na biyu shine rashin sanin haƙƙin da Allah ya ɗora ma ainihin iyaye a kai. Mun gani a addinance cewa wanda duk Allah ya ba shi ƴa mace kuma ya tarbiyyantar da ita ta girma, ya ba ta ilimi, ya aurar da ita, to sakamakon shi gidan aljanna. Babu kuma wanda zai kiyaye da wannan, babu wanda ya san wannan sai wanda ya damu da addini. Wanda ya damu da addini shine wanda yake ko dai mai yin karatu ko kuma a'a mai zuwa wajen da ake karatu, Ko bai ba mu addinin shi muhimmanci. Domin muna ɗaukar addini illa mu je mu yi sallah kawai mu dawo. To ba shi ne addini ba. Dole ne ka binciki addinin nan ya ya karantar da kai, ya za ka gudanar da rayuwarka. To waɗanda ba su kula da wannan ba, ana samun matsala ta wannan. Sannan na biyu, idan mutum ya ce talauci ne, to ba a kan shi aka fara talauci ba. Allah ya nuna mana cikin Alƙur'ani cewa magabatanmu da suka wuce ya jarabce su da talauci. Allah ma yana cewa ba za mu san wane ne mai imani a cikin ku sai mun jarabce shi da irin abin da muka jarabci mutanen farko. An jarabce su da talauci kuma sun daure sun tsaya a haka. Akwai uba wanda daga cikin magabata ya wayi gari ba shi da abin da zai ci na tsawon kwana 3, wanda ta kai ga ita mahaifiya yana da mata da kuma ya. Gabaki ɗayansu saboda ainihin abin da za su ci babu, sai da suka kai ma sun kasa tashi. Shi uban ya zo ya shawarci uwar cewa me zai sanya wannan yarinyar ba za a ɗauke ta a saida ta ba saboda su samu abin da za su gani. Daga ƙarshe sai da shawara ta tsaya akan dai a je a saida wannan yarinyar. Ya ɗauki yarinya ya je kasuwa da ita, ya je ya saida ta dirhami 10. Ya taho akan ya je siyo musu buhun dabino, ya samu mai dako ya ɗora mishi, ya ce to yo gaba ka biyo ni ga na yi gaba. Ya iso gida, mai ɗan dako bai iso ba. Ya koma kasuwa kuma can ɗan dako ba shi. Sai ya zamanto yanzu kuɗin da ya je sai da yarinyar nan, buƙatar shi dama ya siyo musu abin da za su ci. Yanzu babu kuɗin kuma babu ainihin dabino. Sai musifa ta ƙaru. Wannan bawan Allah ya dawo gida ya gaya masa matar ga abin da ya faru fa. Sai ta ba shi shawara ya je ya ɗawafi ya gaya wa Allah. Ya je wurin yin ɗawafin kuma sai iske shi wanda ya sayo da ‘yar tasa, gashi shi ma yana ɗawafi, ga ‘yar tashi suna ɗawafi tare. Ashe bayan rabuwarsu shi wannan wanda ya sayi yarinyar nan ya tambaye ta ya ce menene tsakaninku da wannan mutum? Ta ce babana ne. Babanki ya sayar da ke? Eh. To me ya sanya ya sayar da ke? Ta ce ka ji dalilin da ya sanya. Sai gashi shi ma zo zai ɗawafi. Bayan sun idar da ɗawafi sai shi mutumin ya kira shi ya ce na ji dalilin da ya sanya ka sayar da wannan yarinyar. Saboda haka ga yarinyar ka na dawo maka da shi, kuma ya ɗauko waɗansu dirhami 300 kuma ya bashi, ya ce ka je ka. Ya ɗauko yarinyar ya iso gida kuma sai ya tarar da ainihin mai ɗan dako kuma ya zo ya tsaya yana ta sallama domin ya bashi ainihin haƙƙin da ya bashi. Sai ya zama to yarinyar shi ta dawo, wancan dukiyar ta dawo, kuma ga wannan ta dawo. To wannan yana nuna maka cewa inda ya san haƙƙin ainihin kiyaye talauci, idan wai kana talauci ba shi kenan sai ka saki yara ba, kamar yadda mu muke a yau, sai mu saki yara saboda ba mu da shi, duk abin da yaro ya je ya ga dama ya yi. Ƙila ma waɗansu ma yaran ne ma ke ciyar da su. Ai muna ganin ƙananan yara waɗanda yaro ya kamata a ce yana makaranta, ba zai je makaranta ba sai ya je wajen abin da ake kira caɓi. Wajen caɓin nan zai je mai ɗauko, mai ɗauko ya je ya sayar, shi zai kawo. Waɗansu ma su suke kawo iyayen su ci, waɗansu kuma a shi yaron ma ko da ya kawo gida an cin shi kuma ba zai ci na gidan ba, saboda shi yana ganin na gidan ƙazanta ne, shi ba zai iya ci ba, sai je ya ci indomi daban. To irin wannan abubuwa shi ke sababa mutum ya nuna cewa shi talauci ya ƙare a kan shi, ba zai sa ainihin idanu a kan yaran shi wajen kulawa da tarbiyyarsu. Kuma yana ɗaya daga cikin abin da yake kawo wannan, saboda iyayen kuma ba sa jan yara a jika, wanda yana da kyau a ce iyaye na jan yara a jika. Jan yara a jika ba abun kunya ba ne, ko mun girman yarinya in budurwa ce, in uwa tana janta a jika za ta riƙa sanin matsalolin da ke tattare da ita. Wannan zai ba su damar su san abin da 'ya'yansu suke ciki. Wannan ni ina ganin su ne dalilan da suke kawo irin wannan abubuwa. Allah dai ya sauke.
To, malami na gaba.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kusan malam ya gama bayani. Illa iyaka in an saurari bayanin malam za a ga ya yi nuni ne akan wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa hasbuh. In ana ganin talauci ne ke haifar da wannan matsalan, to wanda ya dogara ga Allah, Allah zai isan masa kuma zai masa maganin duk abin da ke damunsa. To sai dai akwai wani wuri da ya kamata mu kalla. Wannan abin da yake faruwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa idan ƙarshen zamani ya zo, to zina za ta yawaita. To kun ga li kulli naba'in mustaqar. Allah ya ce duk wani bayani na annabta to kuma yana da lokacin tabbatan shi. To kun ga wannan abin da yake faruwa da muke ganin 'yan mata na sanya implant, ai ya nuna suna yin zina ne, zinan kenan ta yawaita. To jihadinmu na wannan lokacin shine tunda Annabi ya ce in ƙarshen zamani ya zo, zina za ta yawaita, kashe-kashe zai yi yawa, za A samu rashin tarbiyya kala-kala, zai zamanto za a ɗauke ilimi. Ga mutane na haddan Alkur'ani, suna yin digiri kala-kala, amma Annabi ya ce an ɗauke ilimi saboda ba a aiki da shi. Ga mata na yawo tsirara, ƙirjinsa a waje, jikinsa a waje, kaga suna jawo hankalin mutane zuwa ga wannan abin da aka hana. Domin in baki fita tsirara ba, bayan da za a samu maganan fyaɗe, wani ya zo har ya sha'awan ya biyo ki, a samu matsala. To abin da kawai za mu kalla, sai ya zama mu yanzu da muke rayuwa a wannan zamanin, jihadinmu shine ya za mu ga mun hana wannan ga 'ya'yanmu da mu kanmu. Misali, idan mace ce ta gaya za ta yi jihadinta shine bata faɗa cikin wannan matsalar ba, na ta kare kanta daga faɗa cikin zina. In talauci ne, ta yi haƙuri da jarabawan da Allah ya mata. In wani larura ne na gida, ta roƙi Allah, kamar yadda Malam ya kawo mana kisa, Allah zai kawo mata mafita. In rashin miji ne, in ta roƙi Allah, Allah zai kawo mata wanda kila sai ta taimaka ma wani ma. Ma'ana dai in an dogara ga Allah za a samu mafita. Saboda haka zai zama talauci is not an excuse, zai zama ba wani uzuri ne da mutum zai kafa ba. Na biyu kuma, a daure a yi ilimi. Ilimin ne ya zama both na addini da na western knowledge. Mutum ya san yadda zai tsara rayuwarsa kuma da yadda zai bauta ma Ubangiji. Na uku, mu zama kuma masu bin iyayenmu. In iyaye suka hana mutum yin abu, ya bari. A zamanto kuma iyaye su sanya ido, domin Annabi kuma ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Idan mutum ya yarda 'yar shi ta faɗa cikin irin wannan, ya zamanto kuma a bisa rashin kulawa ne nashi, to zai ansa query wurin Ubangiji. To Allah ya taimake mu.
To sai mu je ga malami na gaba, baba kuma tsohon malamin makaranta, me za ka ƙara mana?
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kusan malamanmu da abubuwan da za a faɗa sun faɗi. Ni kira ne zan yi ga fannonin nan guda uku: iyaye maza, iyaye mata, malamai, wanda su ne haƙƙi ke kansu su tarbiyyatar. Sannan wannan matsala ba abin mamaki ba ne. Ki je makaranta, ki sa malamin makaranta bai ma san wannan abin da ake faɗi ba, bai ma sani ba. Uwa bata ma sani ba, shi ma uba bai sani ba. To kiran da nake son yi a gare su, wannan ya kamata kowanne ya lura da haƙƙin da Allah ya ɗora masa. Tunda dai mun sani yanzu 'ya'yan nan tare da su muke kwana, 'ya'yan nan kusan kullum da safe suna makaranta tare da mu, to ya kamata mu riƙa bi, tunda an ce wannan abin da ake sawa baya ɓuya. To wanda bai sani ba ya sani daga yau. Ki binciki 'yarki, ki duba hannun 'yarki, shin tana daga cikin waɗanda aka samu wannan abin? Ka binciki 'yarka, ka duba ɗalibanka a makaranta, su ma ka tabbata ka bincike ka tabbatar, domin haƙƙi ne Allah ya baka ka lura da tarbiyyarsu. Idan muka yi haka, ina ga za a samu sauƙin abin. Idan malami ne ya kama cewa ya samu wata yarinya budurwa da irin wannan, ya gayyato iyayenta ko kuma ya raka ta har gidan iyayen, shin da sanin ku? In ba da sanin su ba, ya taimaka da shi da su a haɗu a yi maganin wannan abin. Amma kuma in aka bar abin haka kara zube, kamar yadda na ce da farko, wasu fa iyayen ba su sani ba, ba su san ma me wannan abin ba. Haka ma malaman. Ni kiran da zan yi kenan. Salamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam. To malami na gaba.
To, jama'a, assalamu alaikum. Hakika malamai sun yi bayani yadda ya kamata. Sai dai ni zan duba ta wani ɓangare daban da nake hange cewa wani lokaci abubuwan da suke kawo irin wayannan abubuwan shine irin campaign da ake samu, da ake yi a kan maganar child spacing, ma'ana tazaran haihuwa ko kuma hana haihuwa. Yawancin za ka ga a ɓangarorin gwamnati daban-daban da kuma ƙungiyoyi masu zaman kansu suna fitowa saboda cases da ake samu na raping da kuma irin wannan yawan haihuwa da kuma economy da yawanci ake kallo, duniya take kallo, Tattalin arziki da duniya take kallo, take campaigning cewa ya kamata iyaye su riƙa yin tazaran haihuwa.
wato tattalin arzikin ƙasa.
To yawanci a irin wannan ɓangarorin akan kawo irin wayannan tsare-tsare na yadda uwa za ta iya ma kanta tazaran haihuwa. Ta Yawancin sukan kawo akan maganar child bearing mothers. Child bearing mothers ba sai lalai mai aure ba ko budurwa da Yauwa, wanda za ta iya haihuwa, su ma ana yi masu wannan irin campaign ɗin.
Ya shafi wato kowa.
To kaga ta nan ɓangaren, maimakon su jami'an kiwon lafiyan su riƙa tantance mai aure da wanda ba ta da aure, da kuma suna duba irin al'adun da kuma shekarun wanda bai ta kamata a yi mata ba, kaga bai kamata su riƙa yin irin wannan abu.
al'adu
To su tunaninsu kawai bari kawai su yi ma kowa tunda ita ta kawo kanta. Yanzu kuma yawancin ɗabi'un yaranmu, tsakani da Allah, ba wai daga gida ba ne, an gane, daga waje sukan samu. Uwa tana iyakan bakin ƙoƙarinta ta riƙa monitoring yarta da irin halanta da sauran abubuwa, amma abin da muke nufi da ko muke kira da peer group ko influence, wata irin tsararrakinsu yadda suke. To za a ga yarinya ne a makaranta tana da ƙawa, ba ki san halin ƙawarta ba, ba ki san ma iyakan yawan ƙawayenta ba. Wanda ta lura cewa eh, uwanta tana son ta da irin ƙawa iri kaza iri kaza, to ita ne za ta riƙa kawowa gida. Amma irin ƙawa iri kaza iri kaza da uwarta take jan kunnenta a kai, ba ta inviting ɗinta ta zo gida. Sai sun haɗu a makaranta.
Amma a waje suna harkar ƙawancensu.
Yauwa, sai sun haɗu a makaranta ko kuma can wajen wasu sha'aninsu. To babu mamaki wancan tana da irin wannan experience ɗin, za ta iya jayo hankalin yarki ke baki sani ba. Zo mu je, ai ba sai lalai sun sani ba. Kuma kamar yadda ake maganar malamai yanzu, yawanci irin dress code, irin yanayin sa kayan da ake yi a makarantu ko na islamiyya ko na boko, za ka zo yarinya ne tana cikin hijabi ka ce mata bari in ga hannunki, kaga zai wuya. Yawancin malamai da wuya su iya ganewa. An gane, sai in sun ga abun physically a hannu. Amma yarinya an riga implanting mata, ta sa riganta mai dogon hannu, ta sa hijabinta, ba ruwan kai ka kamilan yarinya. An gane? Amma uwaye a gida, an gane, da kuma su jami'an gwamnati ta wannan ɓangare, kamar yadda na yi magana ta kiwon lafiya, ya kamata su zama cewa they are very vigilant. Ma'ana suna taka tsantsan, suna bin abubuwan da ya kamata. Because tsakani da Allah ta nan ake samun kurakurai, wanda bai kamata a yi mashi abu ba, bai kamata a yi mashi ba. Advising su jami'an kiwon lafiya wajen counseling ɗin su, nuna musu effect ɗin abun, su hana su. An gane, ko da yarinya ta zo a yi mata, ba ta da aure kaza, a ko ba ku ciki. Masu aure ne ake ma. Shi ma ɗin if possible ta zo da mai gidanta, eh ya yarda a yi mata ko ita ma ta yarda. To wannan shine ka'ida, abin da ya kamata a ce ana bi kuma ana kiyayewa.
To cikin wannan bayanin da kai, malam, ka tuna min wani bidiyo da shi ma yake ta yawo na, ina ganin wata jami'an asibiti ne, wasu yara 'yan talla suka zo da buƙatar ta yi musu, ta har ta ƙi ta yi musu, kuma ta musu faɗa. Daga ƙarshe ma kusan zagin ta suka yi, dan sun nuna cewa idan ba za ta musu ba, ba wa'azi suka zo a yi musu ba. Kawai ta ce ba za ta yi musu ba, za su fita, in kuma kuɗi take so za su biya, za a yi mata.
Allah shirye su.
To kaga muna iya cewa irin jami'an da ake buƙata kenan, tunda ta gan su, ta tambaye suna da miji, sun ce ba su da aure, su talla ma suke yi da makamanta.
Irin jami'an To kin gani, to wasu kuma su ba za su yi la'akari da wannan ba. Kin ga wannan jami'an kiwon lafiyan ta nuna ta san abin da take yi, kuma ta san ciwon kanta, kuma tana so ta taimaki al'umma. Amma za a iya samun wasu gurɓatattu, ke zo a yi maki ko da ma kin je kaza kaza. Kun gane, su kuma yaran yanzu suna tunanin suna soyayya, ta kai matuƙa soyayya da saurayinta, ta shaƙu da shi, tana son ya za a yi kaza kaza, sai ta je a mata.
Ta taimaka.
Allah dai shi kiyaye.
To amin. Malama na ƙarshe, me za ki ƙara mana?
To, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
To, ni dai abin da zan iya cewa kawai shine gaskiya maganar implant, kai ba ma implant kaɗai ba, ya zama ruwan dare. Hatta condom yanzu, wa'innan masu wannan saka implant ɗin, yawancinsu gaskiya ba ma'aikatan lafiya ba ne.
Na'am.
Wasu ƙungiya ne masu zaman kansu za su zo saboda wasu percentage da ake ba su, suna so su yi meeting wannan target ɗin. Za su je su nemo yara su musu abin nan. Wasu kuma suna kai kansu ne saboda ana free HIV test. A matsayin ki na kamilan yarinya, me zai kai ki ma har ki samu HIV kina zaune gidan iyayenki in ba dai abin nan ba? Sannan kuma amma bar zancen implant, implant is visible, abu ne wanda zaka iya gani tunda a nan ake sawa. Zaka ga yana nan kamar tsinke, zaka ji ma wasu ashanan mata ake kiran shi yanzu, ashanan mata.
To ba ma implant ɗin ba, a bar maganar implant, maganar wannan, har condom suke raba musu da pills.
To a makarantu da ake irin wannan rabon ko a cikin gari za a tara mata yara?
A cikin gari, wasu kuma har gida ake shiga, wasu kuma za a jawo su ne su wa'innan ma'aikatan ƙungiyoyi za su jawo su gidansu a raba musu pills. Ana kiran shi menene, pills yana nan dai ƙanana kan shi ma din dai na hana haihuwa ne.
Shi mata ke amfani da shi?
Eh.
Ok, mata.
Mata ke amfani da shi.
Suke amfani, suna sha.
Yana suna sha da shi. Sannan condom, a matsayin ki na uwa, ni shawarar zan ba ma iyaye, ba ma uwa ba, hatta uba, da yarinyar ki ta je makaranta, a'a ta je unguwa, ko ba za ta bari ki duba jakanta ba, ki bari tana bacci da daddare ki shiga ki bincike kayanta. Ki je ki duba menene da wani irin abubuwa take ɓoyewa, wanne ne ba ta ɓoyewa, wane irin hali take ciki. Saboda wata fa in ta sa wani abun, ta riƙa sa sababbin ɗinkin nan da ake raga ana ɗinki dogon hannu saboda kar a gani, ta san za a mata faɗa a gida. Wasu kuma da sanin iyaye ne, kamar yadda suka riga suka faɗa, za su ce talauci, wanda ba uzuri ba ne, babu wanda yake da shi dai, sai dai ka ce ka gode wa Allah. Kuma wasu yawancinsu suna wannan abu ne ba san me illan abin da suke yi ba. A matsayin ki na budurwa yau kin sa implant, implant idan bai hargitsa mata miki al'ada ba, akwai abin da ake kiran shi ovarian cyst, tsiro ne da yake fitowa a mahaifa. Idan ya fito da sannu da sannu, wasu ma ba su kai ga cirewa ba, zai girma ya zama wani abin daban, ga cututtuka na hana haihuwa. Sai bayan an yi aure a fara, a'a ai su ko daga ƙauyen mu aka mun, a'a kishiya ce ta mun. Alhalin ke ce tun kina budurwa kika je ka ja kika cutar da rayuwarki. So ni shawara na a nan shine ga iyaye, kamar yadda ya ce malamai ba za su zo suna binciken wani ma ka taba mishi yashi, zai zo ya tuhume ka, me yasa me na taba mishi yashi, zai to ba zai ɗauka ba. Amma a iyaye da uba da uwa da yayyi ma, su za su sa ido sosai su tabbatar da cewa in ma yarinya na yi a kira ta, ba wai za ka bi ta, saboda yaran yanzu sai dai kawai addu'a. Ba za ka bi ta ba ne ka ce a da duka, ai ka wance kaza, ai kin zama yar iska kaza. A'a, jawo ta. In son samu ne, samu wata nurse a unguwanku ki kai ta. Duk nurse ɗin da take da ilimin nurse ta san me illan implant, ta san me illan premarital sex. Za ta zaunar da ita ta mata. In yarinya bata ɗauka ba, ƴarki ce ke kika haifa, ko kashe ta kika yi, ke kika haifa abinki, ki ɗauki duk hukuncin da ya dace, saboda ki ga cewa ke ma kin kare kanki, kin kare mutuncin ƴarki. Kuma muna fatan Allah ya kiyaye, kuma Allah ya tsare mana.
To malamai, mun gode ƙwarai da gaske. Masu kallon mu, kun ji shawarwarin da aka ba da, da fatan kuma za a yi amfani da shi. Kuma ba iya nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa ba, za mu ci gaba da bin masana domin ku ji daga bakin su, su ma ƙarin hasken da za su yi mana. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu. Sunana Khadija Sa'ad. Masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, mun fito daga wato ɗakin karatu inda muka tattauna tare da iyaye da malamai. Yanzu kuma muna tare da wani baba ne kuma malami ne wanda tsohon sakataren ilimi ne a nan jihar Kaduna. Za ku ji sunan shi daga bakin shi. Shi ma za mu ji ta yaya yake kallon irin wannan matsalan dai da muke kan tattaunawa a kai. Malam, barka.
Barka da sunana Sanusi Sirajo, kuma tsohon sakataren ilimi ne na karamar hukumar Kaduna ta Kudu.
To a yanzu muka fito daga ɗakin karatu inda muka tattauna da iyaye da malamai akan dai wannan matsala da ya addabi al'umma, musamman a makonni biyun nan da suka gabata, na batun 'yan mata da suke yunƙuri na yin amfani da magunguna na hana haihuwa tun ma ba su yi aure ba. To abun ya kai inda ya kai, shine muke so mu ji ta ina ne matsalan yake kuma ta yaya za a yi a gyara. A naka fahimtar, yaya ake samun irin wannan matsala?
Wato matsala ce wadda ta shafe mu, ta shige mu ba tare da mun san yadda aka ta shige mu ba. Amma ni nawa hangen ta same mu ne daga iyaye. Iyaye ne suka haifar da wannan abu mafi yawan shi. Domin duk lokacin da aka baka zuri'a, to an baka ciwo ne. Kuma duk abin da za ka yi sai ka kiyaye. Iyayenmu ne a yau mutum zai samu ɗaki kwara ɗaya Yana kwance da matarsa, yana kwance da 'ya'yan shi, wa'yansu 'ya'yan ma sun balaga, yana kwana da su a ɗaki. Kin wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Sannan na biyu, iyayenmu ne a yau suke barin yaranmu suna amfani da manya-manyan wayoyi, wanda wannan wayoyin sun ƙunshi alhairai da sharri da yawa a cikinsu. Sannan iyayenmu na yau ba sa iya tantance ma yara wane ne abokin shi ko wace ce ƙawarta. Za ka ga uwa kawai ta ga mace tana ƙawance da wata, ba ta san dalilin da ta suke wannan ƙawancen ba.
Kuma bata damu ta
Bata damu da ta sani ba. Kuma iyayenmu ne na yau za su ga ɗansu da kuɗi, ba su damu da ina ya samu wannan kuɗin ba, ko ina samu wannan kuɗin, uwa ya bata, kuma dan me ya bata. Iyayenmu ne na yau ba su damu da su je makaranta su ga wani irin malami ne ke koya ma ɗansu karatu ba, wani irin karatu ke koya musu, ya ma malamin yake. To dukkan waɗannan matsalolin su ne suka taru suka sa yaranmu suke ɗaukar rayuwar da suka ta musu. Wannan rayuwar mai kyau ce ko rayuwa mara kyau? Idan yaro bai samu ingantaccen tarbiyya da kula ba, in ya haɗu da ƙawa, in ya haɗu da aboki mara kyau ko kuma ta haɗu da ƙawa mara kyau, sai ta lalata ta. Lalacewa ya fi sauƙi da shiryawa. Shirya na da wahala, amma lalacewa ta fi sauƙi. Yanzu nan za ka iya samun yawa mutum ya shiga harkar lalata kuma ya lalace. Shirya ko sai a hankali, tana da matakai da yawa. Saboda haka wani abun dole mu ce iyaye ne suke da babban matsala a cikin wani al'amarin. Wanda suke biye musu su ne 'yan uwan iyaye. Idan iyaye ba su iya yi ba, to ai akwai 'yan uwansu. Su kuma 'yan uwan me yasa ba su sa ido su ga cewa sun gyara wannan ba? Misali yau idan ɗan uwana yana yin wani abu, menene hana ni in gyara shi? Sai ka ji an buɗe baki a ce ai baya so a taɓa ɗan shi, in an taɓa ɗan shi zai yi surutu, ko an taɓa ɗanta za ta yi surutu. Ba ka yi adalci ba ne. In za ka yi adalci, ba ruwanka da yardarta, ba ruwanka da yardar shi. Abin da kaga bai daidai ba ka gyara, amma ka kai zalunci ko kuma ka rinka yin faɗa kan na wani, amma naka kuma na lalacewa baka faɗa kan shi. Shi ne mutane suke surutu a kai. Bayan da za a yi ni za ta, wallahi na gaya miki, bayan za ga wani yaro ko yarinya tana yin mara kyau in sa mata ido, a'a, sai na kira ta na yi mata magana, domin ni ma na ce duk wanda ya yaro na yin wani abu ya gyara mai. To kin ga ashe akwai rawa da ƴan uwan iyaye za su yi. Sannan sai al'umma ita kanta. Allah ya ce baya canza abin da ke ga al'umman nan sai al'umman nan ta canza abin da ke kanta. Kuma Annabi Muhammad ya ce, sallallahu alaihi wasallam, ya ce ɗayan ku baya zama mumini har sai ya so ma ɗan uwan shi abin da yake so ma kanshi. Muna yin haka? Ba ma yi. Ba wanda ya damu da kowa, kowa kanshi ya tsaya yau, shi kawai kanshi, ni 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 kawai. Duk abin da ya wuce kaina ya faɗa kan uban kowa. Saboda haka ake samun matsaloli. Yanzu za ka ga yarinya ta shiga mara kyau daga gida ta fito, iyayen na kallanta, yan uwan iyayen na kallanta, al'umman na kallanta, ba wanda zai hana ta da ta.